Ɗazu mun ce mafi alkhairi daga cikinku shine wanda ya fara yin sallama ko? A nan kuma cewa aka yi wanda ya fara yin sallama da kuma wanda ya amsa sallamar. Subhanallah, dubi yadda sunnar take cikakkiya. Ana maganar mafi alkhairin mutane, kana amsa sallama, ka zama mafifici a cikin mutane. Me yasa za ka amsa? Allah ya ce,
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Kuma idan an gaishe ku da wata gaisuwa, to ku yi gaisuwa da abin da yake mafi kyau daga gare ta. Ma'ana ya ku mutane, idan wani kyautata muku, ku kyautata musu fiye da yadda suka kyautata muku. Kuma idan ba za ku iya kyautata musu fiye da yadda suka yi muku ba, to aƙalla ku mayar musu daidai yadda suka yi muku. Idan wani ya ce assalamu alaikum, ma'ana amincin Allah ya tabbata a gare ku, masha Allah, wannan babba addu'a ce. Akwai buƙatar da ku amsa musu da aƙalla wa alaikumussalam. A yi ƙoƙari a cika da wa rahmatullahi wa barakatu, kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka da albarkar Allah da rahamar Allah. Kun fi alkhairi gare su fiye da yadda suke a gare ku. Kun san a yau muna kallon mutane, muna ganin yadda mutane ke cutar da juna, sai mu fara cewa abokai sun kasance a da waɗanda suke taimako da amfanar da juna. Yau aboki shine wanda aƙalla ba zai cutar da kai ba. Idan mutum ba zai cutar da ni ba, to abokina ne. Ina tabbatar muku mutumin kirki ne. Ba na buƙatar wani ya amfanar da ni. Yanzu muna rayuwa a wani zamani ne da idan dai mutum bai cutar da kai ba, to mutumin kirki ne. Subhanallah. To yanzu ku tambayi kanku, shin kuna cikin waɗancan? Hadisi da Alkur'ani sun yi magana akan kyautatawa mutane fiye da abin da suka kyautata muku da shi. Amma ina so in gaya muku, yanzu muna wani lokaci da ka mayar da iya abin da suka yi maka ma, ko ma a ce baka cutar da su ba a sakamakon haka, za a ɗauke ka a duniyar yau a matsayin aboki mai hankali. Subhanallah, mutumin kirki. Allah ya sawaƙe mana.